Najeriya. Sannan kuma sai na ji wata sanarwa daga watan gwamnatin Zamfara. An ce akwai wani ko SA ne ko NSA ne, wai an kama shi, watan Defense Minister, ƙaramin minista Matawalle ya haɗa baki da ofishin Nuhu Ribadu, an kama shi akan ya sa wani abin nan na bidiyo na wani malami da yake magana. To ina so in sanarwa da al'umma, hatta ofishin Nuhu Ribadu, wallahi Ribadu bai san an yi wannan abu ba. Don haka ana so a shafa masa kashin kaji ne. Kuma ina kira ga gwamnatin Zamfara da Allah a daina yin adawa mai tsauri, domin na yi bincike, su kansu suka ce idan su suka sa aka kama shi a sake shi a nan take, kuma ba su sake shi ba, su canza masa caji office. Shi kansa da na bincike, ka san ba shiri nake da Matawalle ba, amma da na bincike na gane abin yarfa ne, sai nake ganin gwamnatin, waɗanda suke cikin gwamnatin Zamfara suna so su yi wa shi defense minister yarfe, saboda watakila saboda siyasa ko yana da ambition na siyasa. Amma Matawalle ma bai san an yi wannan abun ba. Ka san akwai 'yan kiɗan ka na jiyo, akwai waɗanda suke ƙarƙashin shugabanni suna amfani da sunayen shugabanni don su biya buƙatar kansu, wanda kowa ya sani a ƙasar nan. Sai a je a shirya abu, a yi amfani da sunan shugaba, shugaban kuma bai sani ba. To haka ta faru, Matawalle bai san an yi wannan abu ba. Don haka ina so in faɗa duniya, Matawalle bai san an yi wannan ba, kuma Matawalle ba shi da sanayya a wannan, haka ofishin Nuhu Ribadu ba shi da sanayya a wannan. Amma ina son in za ka yi adawa, ka yi adawa watan wacce take kana da hujjoji. Amma da zarar abu ya faru a Zamfara, sai suka yi maza suka ce Matawalle, saboda Matawalle shine abokin adawarsu. To ina kira ga Dauda Dare, da Allah ka ringa kula da mutanenka da waɗanda suke abin nan, saboda suna so su ƙara maka watan kamar su ka ƙara soyayyarsu, suna ganin kamar son ka suke yi. Shi yasa za su irin wannan irin riga malam masallaci riga taran gwada. To gaskiya a ringa kiyayewa. Amma ina tabbatar maka, ni ban taɓa goyon bayan Matawalle ba, amma wannan karan na goyi da bayan Matawalle. Matawalle bai sa ba, bai sani ba, haka kuma Nuhu Ribadu ofis ɗinsa bai sa ba, bai sani ba. Don haka waɗanda suka kala wannan abun, ya kamata tun da wuri gwamna Dauda Dare ka ringa ja musu kunne.
Amma ka samu damar tattaunawa da shi Matawallen, kasancewar an san ba kwa ga maciji da shi, ya tabbatar maka cewar babu hannunsa a wannan kama?
Ta idan ma a matsayina na ɗan siyasa, tsohon ɗan siyasa, ai galibi idan mutum ya aikata abu baya faɗa ya aikata, sai ka je ka bi ta wata hanya ta ƙarƙashin ƙasa inda za ka gane shi ne ko ba shi ne ba. To na bi ta ƙarƙashin ƙasa, na yi bincike da yawa, Matawalle ma bai san an yi wannan ba, kuma babu ruwan Matawalle. Magana ce ta siyasa da ana ganin cewa ina da ambition a siyasa, ake so a shafa masa kashin kaji, har da wani cewa wai ya haɗa kai da ofishin Nuhu Ribadu. Ƙarya ne wannan magana, zancen banza ce, ba a yi ta ba, take fitowa daga bakin mutanen banza. Amma ina tabbatar maka Matawalle bai sani ba, haka Nuhu Ribadu bai sani ba. Don haka irin wannan propaganda ba daidai bane 'yan siyasa su ringa yin ta saboda buƙatar kansu, suna so su shafa wani kashin kaji. Ni abin da na fuskanta, suna so su shafa Matawalle kashin kaji.
To amma kwamanda, wannan batu na tsaro da ake ganin cewar an kawo lokacin da ya kamata a ce gwamnati ta yi duk mai yiwuwa wajen ganin ta kakkaɓe shi. Gashi